Wasu sun tafi, wasu sun je saboda mata,
Wasu saboda mata, wasu saboda kasuwancinsu, wasu kuma suka yi dan Allah.
Eh, to an ce a wannan gwamnati ma haka, har ma ba da misali cewa kamar gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufai, shi ma yana fama da wannan matsala.
Third one
Akwai waɗanda yake in ya taso zai gyara, an ga cece ku ce kenan. Yanzu ko da kake batun ilimi ɗin nan, kowa ya da ilimi ya lalace, amma kuma za a gyara kuma kowa za ce mutum.
To dai na farko ni maganar da Malam Nasiru El Rufa'i ya yi, gwamnan Kaduna, a game da gyare-gyare, ina goyon bayansa. Ba don wani abu ba, za ka ga duk masifar rashin ilimin nan akan ɗan talaka take karewa. ‘'Ya'yansu su duk suna private school. To maye laifin Malam Nasiru El Rufa'i idan ya ce ya kori waɗanda ba su cancanta ba? Su suke koyarwa, amma su kansu suna da buƙatar a koyar da su. Yanzu gashi ilimin ya canza. Akwai wani mutum, abokina ne a nan Kaduna, wadda malamin ya shigo aji sai suka ce, "Ina kwana, malam?" Sai ya ce kada kowa ya ce masa ina kwana, sai dai ku yi mun magana ta harshen nasara, ku ce "Good morning, sir." Yace ta zo tana gaya masa, Take faɗa a cikin wannan sababbin malaman, ya ce kada kowa ya sake shigo aji ya mashi magana da Hausa.
Take ba take eh.
Wannan ba ci gaba ba ne?
Ci gaba ne.
To don haka ni na goyi da bayan Malam Nasiru Rufa'i ba don wani abu ba, ya inganta ilimi.
Za a gyara
Kuma ka san da wannan sanata mai suma ba propaganda da bai hada ba don ya shiga tsakaninsu da Muhammadu Buhari. Ni kaina na kalubalance shi akan wancan watan propaganda da sanata mai suma yake yi, amma daga ƙarshe sai na gane Nasiru El Rufa'i, na gane manufarsa akan gwamnatin jihar Kaduna, na gane manufarsa akan tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Dan ni ina da wata ɗabi'a, kowaye kai ka kalubalanci shugaba Muhammadu Buhari akan ƙarya ko sharri, zan kalubalance ka duk girman ka, kowaye kai a ƙasar nan, babu ragin ɗaka, wallahi zan kalubalance ka. Amma sai na gane El Rufa'i tun daga lokacin da aka fara rigimar, su suke cewa sai sun tsaya Buhari ya sake zama 2019. Kuma wannan abun gaba ɗaya El Rufa'i shine shugaban kwamitin.
Shi ne ma shugaban kwamitin.
To don haka mu me za mu ce El Rufa'i? Za mu fito za mu yaƙi duk waɗanda suke kalubalantakar gwamnatin El Rufa'i. Za mu fito mu nuna musu muhimmancin El Rufa'i a wajen Buhari, mu nuna musu muhimmancin El Rufa'i a wajen gyare-gyare da yake yi. Ai duk wannan gyaran da yake na ilimi, 'ya'yansa ike wa?
'Yan talakawa ke.
Amsa shine 'ya'yan talakawa ake wa, kuma akan talakawa, amma sai a yi musu farofaganda su talakawan wanda ba wayayyu ba, a zo ana cewa wai waɗannan mutane mutum 20,000 da wani abu, ina za su ci abinci? A da can akan wannan suke cin abinci? Su tafi su zama 'yan kasuwa, ko su tafi su yi dako, ko su tafi su yi menene. A lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sahabbai wannan irin aiki ne ba su yi ba.
Wasu sun ce wannan malamai 22,000, da bar malamai 22,000 su cutar su cutar da su Cutar da ɗalibai miliyan
Wallahi kwara a kwara a bar 5,000 masu kyau. Gaskiya, miliyan miliyan burjik.
Ka gani.
To kuma wannan gyaran da zai sai a zo a ce wai ba zai yi ba, bayan Allah ya bashi iko. Wallahi tun da Nasiru El Rufa'i ya zama gwamnan Kaduna, wallahi nace mutanen Kaduna za su samu alheri. Amma abin da zan bashi shawara, lokacin shekarar kayi kaɗan ta tsaya. Abin da nake ba shawara, don Allah 'yan siyasar da suka wahala, don Allah ya taimake su. Saboda siyasa da kake ganinta, duk ƙasar duniya waɗanda suka yi siyasa ana ba su dama su ci amfanin siyasa, ba a ɗebi kuɗin al'umma a ba su ba, kamar ayyuka haka.
To amma wani ya Wani ya taɓa wani bayani ai, ya ce ita jihar Kaduna ta sha bamban da sauran jihohi, saboda a jihar Kaduna yan tilas a yi da mu suna nan, wanda suna ganin cewa kowa ya mutum ya zo, in dai yana so zakaransa ya riƙa yin cara, to sai ya yi da su.
Ai ƙoƙarin a ba su.
Tilas ko ya so.
To ai El Rufa'i
To an ce ɗaya daga cikin matsalolin Kaduna kenan, da kuma yan ba na iya kuma kowa wai
To ai to ai El Rufa'i wayayye ne kuma jarumi ne kamar Buhari.
Kuma ba zai
Amma shi ya san waɗanda i cancanta a taimakawa. Akwai dama irin waɗannan 'yan siyasar riga, akwai 'yan koren 'yan siyasa, akwai 'yan siyasa, akwai kuma waɗanda watan suke ganin cewa duk gwamnatin da ta hau sai ta yi da su, 'yan cewa kowa na wani. To El Rufa'i kuma duk ya fahimci waɗannan. Don haka ni ina ƙalubalantakar duk mutanen da suke ƙalubalantakar El Rufa'i akan wannan, wallahi ba su gane manufarsa ba ne. Wasu kuma a'a, bai ba su sun ci ba ne, Don haka sai su ringa turowa ana shara, ana propaganda ta wofi don a ɓata wa gwamnatin suna.
To bar mu je akwai
Amma ina gaya maka, sanata ɗan baka da sanata mai suma, ka gama mulkin ka. Mu za mu ba El-Rufai shawara, shine jagora.
Kai ne ba ga
Eh, sanata mai suma, sai mun karɓa tiket ɗinka, wallahi sai dai ka tafi wata jam'iyyar kai takara, amma ba APC ba, ƙarya ne.
To, mu bar wannan magana. Jama'a, muna tare da Abdulmajid Danbilki Kwamanda, Sarkin Yaƙin Buhari, akan wanda a cikin wannan shirin na Hannu da Yawa, inda yake mana bayani akan hannu daban-daban. Kuma kamar wato ta sauran kafofi da muke waɗanda suke da, kuna iya kama ta yanar gizo, musamman wanda ke da tune in. Idan ka saka tune in a wayanka ko a iPad ɗinka ko dai a kwamfuta ka, ko in ka sauka, to in ka kama za ka abin nan. Akwai kuma da suka sadar, suka aiko da sakonninsu daga ƙasashe da wanda suke kama mu ta yanar gizo. Misali, akwai wanda suka aiko.